Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ga mu ɗauke da ci gaban labarinku na Adandi kashi na huɗu. Masu sauraro, yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya, sai ku biyo mu. Ajiyar zuciya ta ta ɗora hannunta a saman tebul ɗin gabansu, ta tallaɓo haɓarta, ta zuba idanunta a kansa ta ce, "Zan kasance cikin sanya hijabi a gaban idonka da bayan idonka, Abdul. Ni kaɗai iyayena suka haifa, shi yasa na taso cikin gatan da ya zame min tawaya a rayuwata. Ban sanya zan yi na aikata daidai ba. Duk abin da na ce zan yi shi iyayena suke so. Ba ni da wanda zai tsawatar min ya nuna min wannan daidai ne, wannan ba daidai ba ne. Na sani Abdul, da a ce ina da ɗan uwa kamar ka, ƙila da hakan ba ta faru da ni ba. Abdul, ina neman amincewarka tunda ba za ka ɗauke ni ƙawa ba. Ka riƙe ni a matsayin ƙanwarka don Allah. Idan na yi ba daidai ba ka sanar da ni kuma ka hukunta ni, ba don ni ba. Ka amince da Samha, wallahi zan bi umarninka sau da ƙafa fiye da na iyayena, saboda na san kai ba za ka ɗora ni a gurɓatacciyar hanya ba. Abdul, ka zama haskena kuma madubina, ka maye min gurbin giɓin da ya zama naƙasu ga rayuwata. Don Allah ka yi min hukunci daidai da wanda za ka yi wa ƙanwarka ta jini. Don girman Allah Abdul, ina da rauni, ni mace ce, ina buƙatar jagoranci a rayuwata kuma ina da ƙaramar ƙwaƙwalwa. Duk abin da ya burge ni shi nake aikatawa. Sai bayan na yi sannan na ringa neman ma'auni domin auna girmansa da nauyinsa a ma'aunin zunubi. Don Allah kada ka ƙara bari na na zama sakakai, my Abdul, please." Yanda take maganar cikin kuka ya sa shi mugun jin tausayinta. Ɗan ƙaramin bakinsa ya motsa a hankali ya ce, "Duk abin da Allah ya tsara shi ne daidai. Zan yi iyakar ƙoƙarina wajen sauke nauyin amanar da kika ɗora mu. Insha Allahu za ki same ni yaya mai adalci ga ƙanwarsa." Ajiyar zuciya ta ringa saukewa gami da share hawaye lokaci zuwa lokaci. Tishu ya zaro aljihunsa ya sanya a hannunsa ya share mata ya ce, "Ba na son ganin hawayen ƙanwata." Ba ta san lokacin da ta saki wani kyakkyawan murmushi ba. Shi ma murmushin ya yi tare da yi mata odar abincin ita kaɗai. Ko da ta tambaye shi sai ya ce mata azumi nake yi, dole ta ƙyale shi. Tana gama cin abincin suka miƙe suka nufi wani gurbin hutawa suka zauna a saman kujerun. Suna zama ya ce mata, "Yanzu da me za mu fara?" Murmushi ta ce, "Ka san ƙanwar taka sai a hankali. Izu 30 ne da ni a Ƙur'ani, ina ganin mu fara da shi ko?" Kallon ta yi sosai ya ce, "Izu 30, ai kin yi ƙoƙari, yanzu za ki iya kawo min shi da ka?" Ɗaga masa kai ta yi ta ce, "Ina fatan hakan tunda ina muraji'a kullum." Murmushin jin daɗi ya ce, "Ok, to mu ajiye shi, akwai lokacin da zan hana ki baccin dare sai kin kawo min izu 30 ɗin nan dindin ko a zahiri ko a waya. Yanzu mu fara da hadisai da sauran littattafai ko?" Gyaɗa masa kai ta tare da janye idonta daga nasa ta ce, "Yanda ka ce malam." Sun jima suna karatun kafin su tashi da arba'una hadis suka fara. Ya sha mamakin yadda take saurin ɗauke abin duk da ya koya mata tare da sarrafa larabcin kamar ta yi zaman Madina. Sai da suka yi hadisi na 10 yana yi mata bayani dalla-dalla sannan ta yi masa godiya har za su rabu ta ce, "Yi haƙuri mai Abdul, ban karɓi nambar ka ba saboda larurar rayuwa." Ba tare da tunanin komai ba ya karɓi wayarta ya rubuta mata nambarsa ya fito da tasa ƙirar iPhone 11. Ya kira da duka layukan biyu ya yi murmushi ya miƙa mata, ta miƙa hannu za ta karɓa. Ya janye ta yi wani far da idanunta da ya sa gabansa faɗuwa. Ya miƙa mata da sauri saboda ya lura yarinyar neman karya masa azumi take. Bye bye ta yi masa tare da juyawarta cike da farin ciki kasancewarta da namiji ɗaya da take jin za ta iya rabuwa da komai saboda farin cikinsa. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiyar wa Samha cikin jin daɗi gefe guda da fargaba. Zuciyarta na a zalzalarta kan cewa ta sanar da Abdul sirrin zuciyarta, amma ta kasa. Da haka har lokacin exam ɗinsu ya zo. Suka gama, ranar da suka gama exam ɗin za a kulle makarantar. Kuka ta sanya shi a gaba tana yi masa wanda ya alakanta da sabo da ƙyar ya shawo kanta.
Tare da yi mata alkawarin duk sanda wani abu ya kawo sa Kano zai ziyarce ta. Nan take ta sanar da shi Abuja za ta tafi gurin iyayenta. Dama karatu ne ya kawo ta Kano, asalin mahaifinta ɗan Katsina ne. Sai a lokacin ya tuna da abin da Jafar ya faɗa masa game da ita, ya shafa kansa tare da cewa, "Karki damu ƙanwata, muna tare a waya ko a network insha Allahu." Haka suka rabu kowa zuciyarsa babu daɗi, sai da ya kai ta airport ta hau jirgi shi da Mansur, sannan suka juya suka nufi garinsu, zuciyarsu cike da kewar ƙanwar tasa. Sannan suka juya suka nufi garinsu, zuciyarsa cike da kewar ƙanwar tasa da tausayinta ya fi komai tasiri a zuciyarsa. Tunda suka rabu yake jin zuciyarsa babu daɗi, zuwa yanzu yarinyar ta shiga ransa fiye da sosai, yana yi mata so irin na ɗan uwa da ‘'yar uwarsa na jini. A hankali ya furzar da wata iska mai zafi. Tuƙin ma kasawa ya sai Mansur ne ya karɓi yanda ya mayar da hankalinsa wajen kallon titi, lokaci zuwa lokaci yake jefo wa Mansur kalamai daidai cikin hirar da yake masa. Jinsa shiru ne ya sa shi kallonsa tare da cewa, "Na lura yarinyar nan ta samu mazauni a zuciyarka, ina hango soyayyarta da kuma kishinta a ƙwanyar idonka kamar yadda na daɗe da sanin Samha tana son ka." Wata uwar harara da yake jifansa da ita ce ya sa shi sauya akalar zancen da cewa, "Ka manta kawai Maina, Samha daban ce, wallahi za ka gazgata ni duk ranar da gaskiya ta fito, ni dai na san akwai ƙauna tsakaninku." Kawar da kansa yana shafa wayarsa lokaci zuwa lokaci yana duban agogo. Ya rasa me yasa kowa cikin abokansa suke faɗin kalmar so tsakaninsa da Samha, bayan shi dai ya haƙiƙance ba son ta yake ba, tausayinta yake yi. Samha kuwa tunda ta tafi take aikin kuka, tunani da kewar Abdul sun ƙi barin zuciyarta. Har jirginsu ya sauka a Abuja ta fito sanye da ƙaton hijab ɗinta da safa sai niƙab da ta saki wanda yake haɗe da hijab ɗin. Can nesa ta hangi dad ɗin nata saƙale da waya a kunnensa, inda maminta take tsaye a gefensa. Ba su ankara da tahowarta ba sai da ta tsaya a gabansu. Dad ya miƙe ya zuba mata ido cike da mamakin baƙon lamarin da ya gani ga 'yar tasa. Cikin muryar da take nuna tsananin mamaki ya ce, "Pretty, ke ce haka? Ke ce kika zama haka? Me ya canza min ke? Kai, masha Allah, Allah na gode maka da ka canza min tilan 'yata ta dawo bisa hanya." Murmushin yaƙe ta ce, "Na gode Daddy, na same ku lafiya?" Kama hannunta ya ce, "Lafiya ƙalau, ya karatu?" "Alhamdulillah," ta faɗa tare da buɗe murfin motar ta faɗa jikin mominta da ke ta binta da kallon mamaki tana dariya mai ɗauke da hawaye ta ce, "Na yi missing ɗinki momi, amma ba kamar koyaushe ba. Wannan karin rayuwar makaranta ta haɗa ni da ƙaddarata, wadda ita ce sanadin sauyawa ta farar ɗaya." Ajiyar numfashi Dad ya ce, "Na ga alama Pretty, yanzu dai mu je gida ki huta, kin ji?" Suna zuwa gida ta shige ɓangarenta da yake gida guda komai na buƙatar rayuwa an zuba mata kamar wata matar gida. Wanka kawai ta yi, ta yi sallah, sannan ta kwanta domin samun bacci ta huta. Amma baccin ya gagare ta, tunanin Abdul fal zuciyarta. Ta yi juyi tare da ɗauko wayarta da ke ta ringing ta duba Na'im, ta yi kwafa tare da karawa a kunnenta ta ce, "Kafiya na ce Allah Na'im, yanzu me kake so na yi maka?" Ajiyar zuciya ya ce, "Ki gamsar da ni, ki ɗauki hoton cikin headquarter ɗinki ki turo mu, amma ki tabbatar ya cika da ruwa yanda idan na kalle shi zan ji na fara tsiyaya. Ina feeling ɗinki sosai, ina son tsotson na shanunki da kwaluwar balbo ɗinki saboda daɗinsa sumar da ni yake." Wani takaici ne ya cika ta, wato shi dai Na'im idan har ta ga ya kira ta, to sha'awa ce kawai. Murmushin takaici ta ce, "Wato bambancin sha'awa da soyayya a bayyane yake, kai dai ba sona kake ba, sha'awa ta kake, kuma insha Allah ba za ka taɓa samu na ba. Kai ni na ma rena girman antenarka, duk da ban taɓa ɗanɗana ta ba, amma na san a yanda take susa kawai za ta min, amma daga ganin Abdul na san tasa za ta fi taka kauri da tsayi da zaƙi. Duk da dai ni ba so nake masa irin na sha'awa ba, so nake na masa na gaske, ni fa zan iya rabuwa da kowa saboda shi." Tana gama gasa masa magana ta kashe wayarta tana murmushi. Daidai lokacin maminta ta fara buɗe ƙofar ta shigo. Ta ga yadda take ta murmushi ta ce, "Ki zo ki ci abinci, dad ɗinki yana son ganinki." Miƙewa ta ta fita zuwa falo, a dining ta tarar da su.
Ta zauna suka ci abinci da iyayen nata. Tana ba su labarin haɗuwarta da Abdul da yadda ya dinga sauya mata ɗabi'u da karatu da yake koya mata, har ma da irin gudunmawar da yake bata a makaranta. Iyayen nata sun ji daɗin lamarin, amma ita fa mami har zuciyarta ba haka ta so ba, saboda gani take wayewar 'yar tata ta zama ta banza tunda har ta fahimci soyayya ce ta rufe mata ido, amma kuma ta san ba za ta yi tasiri ba saboda ita a tsarinta babu abin da zai haɗa ta rayuwa da talaka wannan kenan. Sannu-sannu lokaci yake ta tafiya, Samha ta sa dad ɗinta ya sake ɗaukar mata malamin addini ya ci gaba da koyar da ita a gida, duk da ba wani fahimtar abin kirki take ba saboda kewa da damuwar rashin Abdul. Tunda ta dawo hutun tsayin wata 2 kenan ba ta samunsa a waya, duk wata kafa da za ta iya samunsa ta rasa. Wannan lokacin maimakon Samha ta yi ƙiba sai ta yi muguwar rama, kullum cikin kuka take. Takan sa iyayenta a gaba, musamman dad, ta yi masa magiyar ya barta ta je Katsina ta nemi inda za ta samu Abdul, amma ƙememe ya hana ta. Wannan dalilin har jinya ya sa ta kwanciya. Tana jin haushin kanta na gaza furta masa abin da take ji game da shi, ƙila da bai yi mata haka ba. Ta sani soyayyar ‘yan uwantaka ba ta da tasiri kamar irin son da take yi masa, so irin na rayuwa tare da mutum, tana burin rayuwa da shi, rayuwa ta har abada. Shi kuwa Abdul ranar da ya sauka a gida da yamma ya shirya domin kilisa bisa tsautsayi. Kan wani dutse ya zauna zuciyarsa cunkushe da tunani barkatai. Ɗaukar waya sai domin kiran Samha saboda zuciyarsa kawai raya masa take ya kira ta ya jiya ta sauka, amma sai ya ji wayar a kashe. Haka ya zauna zaman jiran tsammani, kawai sai ya tashi ya bar su a gurin, sai da ya je gida ya yi wanka zai kwanta. Sannan ya tuna gashi layukan duka a makaranta ya siye su. Sannan ya bar sim pack ɗin a can bare ya yi swapping nashi. Dole sai wata sabuwar wayar ya siya da sabon layi ya ɗora, da ƙyar ya samu lambar Jafar. Ya tambaye shi ko yana da lambar Samha, amma ya ce masa a'a. Dole ya haƙura ya fawwala wa Allah komai. Watansu 3 a gida suka dawo hutu, tun ana saura kwana 2 ya dawo. Hakanan ya samu zuciyarsa da son sanin wani abu game da Samha. Gashi iyakar zamansu bai taɓa tambayar ta adires ɗin gidansu a Abuja ba. Ranar da aka fara lecture bai iya zama ba saboda abin da ke cin zuciyarsa game da Samha. Kai tsaye department ɗinsu Samha ya nufa. Yawanci duk ɗaliban ba su dawo ba, ciki har da group ɗinsu Samha. Bai ji daɗin hakan ba, amma ba shi da zaɓin da ya wuce haƙuri. Hakanan ya koma hostel ya kwanta saboda zafin da yake jin zuciyarsa tana yi masa. Wasa-wasa har aka ɗauki sati 2 duk ɗalibai sun dawo amma ban da Samha. Lamarin da ya ƙara ɗagawa Abdul hankali kenan. Sai da aka shiga sati na 3 sannan Rahama ta dawo ita da sauran ƙawayen Samha. A ranar ya je ya samu Rams ya roƙe ta ta bashi contact ɗin Samha. Kallonsa ta yi ta ce, "Na yi tunanin ma ka sani, watan ta 2 ba ta da lafiya." Katse ta yi da cewa ba ta da lafiya, me ya same ta? Bai jira amsar da za ta bashi ba, ya karɓi wayarsa da take miƙo masa ya yi gaba yana kiran lambar. Sai da ta yi ringin 3 tana katsewa sannan ta ɗaga cikin raunanniyar murya mai nuna jin jikinta ta ce, "Assalamu alaikum." Amsa mata yi da wa alaikumussalam cikin tsananin farin ciki ta ce, "Mai Abdul, kai ne da gaske?" Ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfi ya ce, "Eh, ni ne Samha." Tashi ta yi daga kwanciyar ta zauna cikin rawar murya ta ce, "Dama kana raye a duniyar nan ka manta da ni Abdallah, ka bar ni a cikin tashin hankali, me yasa ka min haka Abdul? Me yasa ka ƙyale ni cikin damuwa? Abdul, na shaƙu da kai, shaƙuwar da ban taɓa yin ta da wani ba. Ina jin ka a cikin jikina, kana yawo, me yasa Abdul?" Ajiyar numfashi ya yi, tausayinta yana ƙara mamaye duk wani sauran guri da ya yi saura a zuciyarsa ya ce, "Ki yi haƙuri mai Samha, yanzu yaushe za ki dawo makaranta? Semester ta fara nisa fa." Lumshe idonta ta yi ta kwanta sosai ta ce, "Ko yanzu ka ce zan taho mai Abdul, na ji sauƙi sosai. Kwana 8 kenan da aka sallamo ni daga asibiti. Dama tsoron na zo na ji labarin da zai katse min numfashi game da kai shine ya hana ni dawowa. Amma yanzu tun da ka dawo, ni ma very soon zan dawo insha Allah." Murmushin jin daɗi yayi ya ce, "It's okay my Samha, ina kewarki wallahi."
Dariya ta yi mai sauti ta ce, "Da gaske my Abdul, ka yi kewata? Oh God, na ji daɗi sosai. Ka jira ni nan da ƙarfe 2 zan shigo, idan na shigo zan kira ka. Kai nake so ka fara gani na a Kano." Suna murmushi suka yi sallama suka ajiye wayoyin. Ta miƙe ta fara haɗa kayanta a trolley. Daidai lokacin Dad ya shigo. Ya ga tana haɗa kaya ce, "A'a, ya haka, ina za ki, Pretty?" Tana ci gaba da haɗa kayanta ta ce, "Dad, my Abdul ya dawo school. Yanzu ya kira ni yake faɗa min wayoyinsa ne suka zube kuma ya rasa namba ta. Tafiya zan yi, dama lecture sun yi nisa." Murmushi ya zaro wayarsa ya yi mata transfer na 500,000 ya ce, "Ga wannan, ki yi amfani da shi kafin wata ya ƙare. Maza taso na sauke ki a airport." Miƙewa ta ta sanya hijab ɗinta, ta sanya safa, ta ɗaura niƙab ɗinta, sannan ta ɗauki handbag ɗinta ta fito a falo ta tarar da Momi. Babu wani sakin fuska suka yi sallama saboda ita Allah ya sani ba ta son mu'amalar ‘yarta da Abdallah. Gani take wata rana za a wayi gari kwata-kwata ta daina bin umarninsu sai na Abdallah. Dad yana sauke ta airport ta cire wayarta ta tura masa saƙon tunatarwa kan cewa tana hanya. 1:50 jirginsu ya sauka a birnin Kano. Tana saukowa ta hango shi tsaye jikin motarsa ƙirar Hyundai baƙa. Takowa ta yi a nutse, shi ma nufo ta yi, duk da idanunta cikin gilas yake kuma cikin hijab take, amma hakan bai hana sa ganin ramarta ba. Trolley ɗin ya karɓa a hannunta cikin sakin fuska ya ce, "You are welcome, my Samha." Buɗe boot ɗin ya sanya trolley ɗin a ciki. Ya juya ya buɗe mata ta shiga, shi ma ya shiga, zuba mata ido ya langwabar da kai gefe ya ce, "My Samha, kin rame sosai, me yasa?" Murmushin yaƙe ta ta ce, "Na sha wahala sosai kuma ciwona yana da alaƙa da rashinka. Hutun nan kwata-kwata ban ji daɗinsa ba." Murmushinsa na isa ya ce, "Me yasa?" Ajiyar zuciya ta kuma yi ta ce, "Saboda rashinka, na kira wayarka ya fi so miliyan ba ta shiga." Dariya yake yi sosai, duk damuwa da nauyin da yake ji a zuciyarsa sai ya ji ya dushe. Suna tafe suna hirarsu, yana faɗa mata irin damuwar da ya shiga saboda rashinta. Sai da ya kawo ta gidanta ya yi hon, mai gadin ya buɗe musu gate suka shiga. Buɗe falon ta da yake kaca-kaca da ƙura. Ajiye trolley ɗin ya yi, ya matsa kusa da ita yana kallonta, ya zare niƙab ɗin fuskarta. Ya sanya hannunsa ya tallafo fuskarta, ya ɗora bakinsa saman nata ya yi mata kiss mai zafi da ya sanya dukkansu suka ji wani zum a jikinsu. Ya yi saurin sakin fuskarta ya ce, "Kyauta ce daga yaya zuwa ga ƙanwarsa." Yana faɗin haka ya fara duba tsintsiya ya ɗauko ya naɗe hannun rigarsa. Ta yi saurin riƙe sa ta ce, "Akwai masu aiki za su zo su yi." Zamar da hannunta ya daga nasa ya fara sharewa. "Don Allah ka bari, yanzu Rahama za ta dawo daga school, za su gyara komai." Ɗagowa yana sharce gumi ya ce, "Zan yi wa ƙanwata komai ba tare da na gaji ba. Ina yin komai bisa aminci." Zuwa ta ta karɓi tsintsiyar ta fara sharar. Kafin ta gama ya ɗauko mopper yana yi mata mopping tare da karkaɗe mata duk wata ƙura. Saman TV stand ya hangi shisha tare da wasu kwalaban syrup. Tsayawa ya yi cikin tashin hankali ya kira ta da wata razananniyar murya, gabanta ne ya faɗi. Ta juyo da sauri ganinsa ɗauke da kwalaban, ta nufe sa da sauri, ya daka mata wata uwar tsawa ya ce, "Uban me kike yi da waɗannan magunguna? Me haɗin ki da su?" Cikin mugun razana ta fara ja da baya, yana binta cikin fitar hayyaci ya damƙi wuyanta ya ce, "Ba za ki taɓa daina halinki ba, ba za ki taɓa canzawa ba Samha. Na yi miki iyakar abin da zan miki, saboda haka ki fita daga rayuwata, kowa ya yi tasa." Da sauri ta rufe masa baki da hannunta, idanunta sun yo waje ta ce, "Wallahi azim, rabona da shisha ko codeine na fi wata 5, my Abdul. Kada ka raba ruhina da naka, saboda kai da soyayyarka na haƙura da abubuwa da yawa, na rabu da mutane da yawa. My Abdul, ka yarda da ni, duk tantiranci na na baya ba na ƙarya. Please ka aminta da ni. Na yi maka rantsuwa ba zan iya rabuwa da kai ba. Ina son ka Abdul. Ina son ka, don Allah ka amince da ni. Zan iya sadaukar da duk wani farin ciki na domin ka." Masu sauraro, zan dakata a nan, sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan ƙayataccen labarin naku na Adandi wanda Ummu Hairan ta wallafa. Yake zuwar muku a taskar Hausa Novels. Mu haɗa shiri na gaba.